Humaidat, Humaidat, oh Humaidat, Humaidat, oh.
Malam, ko akwai wata daddaɗar kalma da zaki gaya mun?
Shin da gaske ne abin da Kairat ta faɗa min? Ta ce min ka ambaci sunana, sannan ka gaya mata sunana mai daraja ne?
Eh, tabbas haka ne. Domin na ci albarkacin sunan, domin na samu abin da na kaddara zan samu a yayin da na ambaci sunanki. Domin na san Allah Subhanahu wata'ala ya maki wata baiwa ta kyawun hali da halitta.
Domin ka azabtu, hakan shine ya nuna kana ɗaya daga cikin mutane masu tsada a duniya.
Eh, tabbas haka ne. Kin san so yana sa zuciya ta yi laushi, kuma yana sa a komai girman shi ya zama kamar ƙwayar zarra. Wato ina so ki gane, masu takubba sukan karaya kuma sukan daka ma jarumai gumba a hannu. Duk duniya babu wani ƙarfi da ya kai ƙarfin so. Na fidda rai daga rayuwa, amma da na tuna ki sai na samu waraka.
Ni ba kowa ba ce, face wacce ba ta taɓa yin soyayya ba. Ba ni da kowa face baba, ‘yar uwar babana. Ita ce kawai abokiyar shawarata.
Shin dama kina da kokonto a zuciyarki?
Ina da yaƙini kan haka.
Tabbas in dai haka ne, to Allah shi zai taimake ki kuma zai riƙo da hannunki ya haskaka miki duhun rayuwarki. Ki miƙo hannunki in saka miki wannan zoben. Sannan kuma ina so ki rantsuwa da Allah cewa za mu rayu tare da ke har abada.
Insha Allah za mu rayu da kai har abada, masoyina. Sai na dawo.
Okay.
Salam, har wannan lokacin da nake rubuta miki wannan saƙon, ban manta haɗuwar da muka yi ba na jiya. Har yanzu ina jin ƙanshin turarenki a cikin hancina, kamar yadda magagin haɗuwarmu bai sake ni ba, haka bai gushe ba ina ta shafa ƙirjina. Buƙatu ne kowane mutum ya samu farin ciki. Da bawa yana da ikon kyautatawa ɗan uwansa a cikin halittu, da na dinga kyautata miki har ƙarshen rayuwana. Alƙawari, sadaukarwa su ne abin buƙata a soyayya. To ga su nan na miƙo miki hannu biyu a tare, ki karɓa tare da amanar zuciyata. Don Allah ki amsa hannu biyu, shine abin buƙata a gare ni. I miss you, baby, I miss you so much.
Oh, Humaidat, Humaidat, oh Humaidat, Humaidat, oh Humaidat.
To, ina baban tai? Bari mai sauri na je na dawo kafin baba ta fito.
Humaidat, oh Humaidat, Humaidat, oh Humaidat.
A'a, Kabir ne fa tura min saƙo. Bari na zauna na karanta don ba zan iya wucewa ban karanta ba.
Kabir.
Am.
Wai yaushe za mu je rafin nan ne kallon ruwa?
Sai kin je kin tambayi baba da baba.
Me kake nufi ne? Ai wallahi ba za a hana ni ba. Na fa sha zuwa ni kaɗai ma.
Wajen ruwan? Yanzu ke ba kya tsoro?
Kai, tsoro kuma? Na iya ruwa fa sosai. Ka gani nan? Sanda muke yara, ni da sa'annina nike ba su ruwa idan mun je wasa.
Kai! A mafakin cika wasa wallahi.
Haka dai kace. Wannan ai al'adar mu ne. A tunanina ba zai zama wani abin mamaki ba.
Ok, shikenan. Yayin duk lokacin da kike shirya sai ki magana ya mu ci.
Ah, na isa? Ai ba zan yi gasa da kai ba.
Saboda me?
To. Ka bi ni bashin amsar tambayar ka.
Ok, to shikenan. Amma ya maganan nan?
Wace magana kenan? Ka ji da shi.
Haka kike ce?
Oh, Humaidat, Humaidat, oh, Humaidat.
Ya kika ga wajen to?
Abun ba a ci haka ma.
Ake bari kawai a duk lokacin da na zo wajen nan ko? A to ba haka ne ko? Eh? Me haka kuma, my love? Okay, kin yi fushi ne? Da me ne kuma? Dana ya haƙuri. In baki haƙuri fa ni ma zan yi kuka fa wallahi. Ah, my love. Please, sorry mana. To shikenan. Ki suna abu? Wallahi zan so a ce gidan da za mu zauna a ce a bakin rafi yake. Kuma ya zama akwai wani mahakikin tafki wanda ya kai wannan ko ya fi shi. Zan sai mana katon jirgi, wato kwale-kwale wanda zai riƙa zagaya da mu cikin ruwan.
Part biyu za ka ce namu ɗaya na ɗan uwanka ɗaya.
A'a, my love, kin manta ne. Part shida ya kamata ya kasance. Ɗaya namu, ɗaya ɗan uwana, library, ƙasa kuma na sauran mutane.
Ka manta da swimming.
Wow! Har kin tuna wa, my love. Kin sa abin da nake so ya zama to akwai katon swimming pool guda biyu, wanda ɗaya za mu riƙa shaƙatawa a ciki, ɗaya kuma ya zama to muna kiwon kifi.
Gaskiya ne, my love. Da a ce mutum yana da ikon tabbatar ma kanshi abin da yake buri, da na tabbatar mana da wannan dukkanin burukan namu.
No, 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 my love. Kada ki ji tsoro, domin ƙarfin ikon zamani baya tasiri a kansu. Ki kasance tare da ni, zan kiyaye miki son da nake miki. Zan samu makami ƙara dangi da zan ja da duk wani cikas da zai tunkare mu. Zan lalata duk wani tasirin zamani idan har zai kawo mana tangarɗa a wannan zamani a rayuwarmu. Oh, my love. Ya kamata a ce mu tashi mu tafi gida. Domin ba na son rana ta faɗi mana nan ba.
So ajali.
Daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu. Ba ma son wani tashin hankali.
Ajali ba sauƙi in yar tsaka loko cikin ɗaki.
Kuma ai masoya ne masu matsanci
To kar ki sake in ƙara ganin ki da wannan yaron.
Hakom na tabbata takobin da ka sa ba zai taɓa fita daga zan ba.
Na san burin kaza takalminta, to an zo gaɓar gurin, takalminta zai bar kafar ta zomo.
Duk kwaɗayin ƙuda, ƙaryar shi ya ɗau mushen giwa.
Zan bi ki kamar yadda kare yake bin mai shi.
Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai, ko kuma in ce baya jikinka. Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa?
A garin nan wai akwai ma wanda yake son ɗan Tanko?
Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a ɗan iska. To shi ma dole yana da wanda suke son shi.
Ba riba, sai dai asara.
Babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari.
Ai abin da ina ido ɗaya ya hanga.
Mai iya biya hanke sa ya sha bambam.
To nan mu gidan malamai ne.
Kai Salim, ina wannan wautaccen ɗin neman yake?
Ya tafi koyo sallama.
Kai ka manta cewa a gaban sarki ɗan Tanko kake?
Ban da lokacin da zan iya baku lokaci.
Kamal, ina jin faɗuwar gaba don Allah kamar wani abu zai faru.
Tabbas wani abu zai faru yanzu yanzu nan.
Ina so ka sani, tuni ma'abota kimiyya sun riga sun tantance tsakanin ruwan da yake zuba daga.
Kai da wannan mummunan kaddara. Tabbas maganar ɗan Tanko da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum. Don Allah ina roƙon ki. Ina so ki ɓoye wannan sirri kamar yadda ƙasa take ɓoye gawa Aisha. Kar ki sake ki faɗa a gida Aisha. Taimake ni.
Ra'ayul ain a ga ƴarka Aisha da wancan wautaccen Kamal yana tirsasa ta ya mata fyaɗe.
Ya mata?
Ƙwarai kuwa.
Allah ku taimaka. Kar ku bari kowa, ku bari kowa ya ji a wannan ƙauyen.
So ajali.